Zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi a wannan sabon application ɗin. Wanda a yanzu haka gashi nan na shiga yadda za ku cike application ɗin, duk da ma ba wahala ne da shi ba. Kawai abin da za ku yi shine za ku shiga email ɗin nan, za ku sa email, sannan kuma za ku sa username a nan. A kamar nan ɗin nan. Za ku sa username ɗinku a nan. Sai na ƙasan kuma za ka sa full name ɗinka wanda yake jikin bankinka. Sai wannan kuma na ukun ne, na huɗun nan kai za ka sa sunan da yake jikin bankinka. Sai kuma nan wajen da za ka sa account number. Shikenan, nan za ka zo ƙasan nan kai creating password, na ƙasan sai ka ƙara maimaita shi, sai ka signing up. Amma a wajen username ɗin nan, a wajen wannan username ɗin, ka tabbatar ka rubuta suna mai haɗe da lambobi. Misali kamar ka sa, kamar ni can da na sa Rabiu a nan, sai na haɗa da lambobi kamar 001 haka. To misali abin da ya kamata ka kenan, ko kuma ka sa 003 ko 004, abin da ya kamata ku yi amfani da shi kenan, ko kuma 1234 ma dai a ƙarshen sunanka wanda ka rubuta. Bayan mun gama, za mu je mu yi sign up. In ya gama sign up, za su tura mana da a tabbacin cewar mun gama sign up. Sai mu je mu yi sign in ɗin mu a nan. To idan muka buɗe application ɗin kamar haka, za ka shiga wannan wajen, zai buɗe mana waje kamar haka. To in ya buɗe maka waje kamar haka, za ka taɓa nan wajen, ga wani waje nan alamun wani yanka yanka a nan sama. To in ka taɓa wajen, za ka ga waje ga su nan an sa home, order, dashboard. To wannan dashboard ɗin za ka iya shiga domin ƙarin bayani. Shi kuma wannan na biyun a nan ake musu aikin. Kullum akwai aiki da suke bayarwa guda 15, wanda duk danna ɗin ka danna za su baka ₦10, kaga 150 kenan. To wannan kenan. In ka shiga kamar haka, ni tunda already ga shi yanzu zan ƙara yin order ɗin, ga inda ake order ɗin. Ok, to na riga na yi tawa yau, sai ya yi 24 hours sannan zan ƙara samun damar yin wata order ɗin. To shi kenan dai, sai ka zo kan dashboard ɗinka, sai ka danna. Sai mu tafi home kai, sorry. To idan home ɗin namu ya buɗe kamar haka, gashi nan. Za ka iya shiga kai order, za ka iya shiga dashboard, ga su nan. Shi kuma nan wajen da za ka iya masu recharging ne, za ka iya sa kuɗi daga ₦1,000 har zuwa ₦20,000 zuwa 30,000. Sai wanda mutum ya ga dama. Sannan kuma na biyun nan, ga wani waje nan an sa VIP plan. Shi kuma wannan gaskiya tsarin yana da ɗan wahala. Saboda wai daga 50,000, 100, 200, waye har 1 point. To bana goyon bayan a ce mutum ya sa kuɗi masu yawa a irin wayannan application ɗin. Gara dai ka sa kuɗi kaɗan, tunda yanzu kamar wannan sun ce in ka ƙara 1,000 kan wancan, kaga maimakon ₦10 za su dinga baka ₦20. To kaga a gurguje, kaga kullum kana da kusan ₦300 kenan. Allah sa mu dace. Sai ka zo nan wajen, ga wani waje nan. Sai ka zo nan, in ka shiga dashboard ɗinka kamar haka, ga wani waje nan, sai ka kwafi link ɗinka, ga shi a nan. To za ka iya kwafa wannan link ɗin naka, sai ka dinga tura wa mutane suna yin rijista, wanda duk mutum ɗaya idan ya rijista da kai za su baka ₦30, ga shi nan. Wannan kun kula, ga shi nan. Amma kuɗin ba zai yiwu kai withdrawing ɗinsa ba sai ya kai ₦5,000. Wanda ga shi haka inda ake yin withdraw ɗin, za ka zo ka shiga nan wajen yin withdraw. To sai ka danna, in ka danna zai hasko maka kamar haka. Za ka zaɓi wallet ɗin da kake da 5,000 a ciki, wanda gashi nan ma sun ce dole sai kana minimum withdraw ɗinsu shine 5,000. Wanda za ka danna wallet haka, a cikin wallet ɗin akwai wallet ta referral bonus, akwai kuma wacce kai a ka sa kuɗi a ciki. To wannan ta referral bonus ɗin nan ga ta nan, ita ma sai ta kai 5,000. Sannan kuma wannan wacce kai recharging shi ma sai ka tara 5,000 a ciki. To a yi ƙoƙari dai a yi amfani da wannan application ɗin kafin lokaci ya ƙure a zuwa ce sun rufe.
Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna alamar nan ta subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.